A ranar 31 ga watan Oktoba na kowace shekara ake gudanar da wani biki da ke kama da tashe da ake kashe maƙudan daloli wajen ƙawata wurare da sayan sutura mai ban dariya ko kuma ban tsoro. Abokan aikinmu Hadiza Kyari da Abdulaziz Adili Toro sun je garin Gaithersburg a jihar Maryland domin ganewa idanunsu yadda ake gudanar da wannan biki.
Halloween wani biki ne da Amurkawa da kuma wasu ƙasashen duniya ke yi a ranar 31 ga watan Oktoba zuwa 1 ga watan Nuwamba. Wannan biki dai ya samo asali ne shekaru aru-aru da suka wuce daga daɗaɗɗiyar al'adar bikin Samhain na wasu ƙabilu a yankin tsakiyar nahiyar Turai, wato bikin sallama da lokacin girbi da kuma shirin shiga lokacin hunturu. A wurin bikin jama'a za su taru su haɗa wuta da dare su kuma sanya wasu irin kayayyaki na ban tsoro don korar aljanu. A ƙarni na takwas, Papa Roma Gregory na uku ya tsaida ranar 1 ga watan Nuwamba a matsayin ranar tunawa da waliyai da ake kira All Saints Day da Turanci. Ba da daɗewa ba sai aka fara sanya al'adar Samhain a bikin na ranar tunawa da waliyan, wato All Saints Day. Sannan a hankali dai bikin na Halloween ya rikide ya koma wata rana mai cike da abubuwa daban-daban da suka hada da wani abu mai kama da tashe da ake kira trick or treat. Sashen Hausa na Muryar Amurka ya yi tattaki zuwa garin Gaithersburg da ke jihar Maryland, inda ni da abokin aikina Abdulaziz Adili Toro muka tattauna da Mr. Roy, wani Ba'amurke da ya shahara wajen yin wannan bikin, inda yake kashe akalla dala Amurka 1,000 a kowace shekara wajen ƙawata gidan shi da kayan Halloween. To Malam, ana maganin Halloween, Halloween. Menene za ka gaya mana akan tarihin Halloween?
So Halloween for us in America is a lot around children and the concept
Mu a nan Amurka, bikin Halloween a wajenmu biki ne na musamman da ya fi shafar ƙananan yara. Rana ce da ake yin abubuwa masu alamar ba da tsoro. Yara suna yin wani sabon salon ado su fita da daddare, suna zagayawa zuwa gida-gida, inda kuma ake ba su tsoro da tufafin ana ba su alawa, amma abu mafi muhimmanci a nan shine tsoro ake ba su. Mun yi shekaru 23 muna wannan bikin tare da 'ya'yanmu, kuma duk shekara za mu ɗauki lokaci mu kashe kuɗi mu ƙawata gidanmu. Yana ɗauka ta aƙalla sa'o'i 8 ina kwance waɗannan kayayyakin adon da na yi wa gidana.
Small, we had a couple of lights, a couple of pumpkins, and a couple of things. And then every year I would add a new item every year.
Mun kuma yi hira da waɗansu yara da suka ziyarci gidan Mr. Roy a bikin ranar Halloween. Me ra'ayinku akan wannan rana? Me kuka fi so a cikin wannan al'adan?
Up and getting to express myself and seeing everybody so happy.
Ina murna matuƙa. Ina jin daɗin hakan.
I like seeing all the decorations that people put up around the neighborhood.
Ina jin daɗin hakan. Ina farin ciki da wannan kayayyaki.
I really like being able to see all of my neighbors out and having fun.
It's a great time to spend with friends and just have fun.
Masu sayan kaya sun ce suna kashe akalla dala 96 a kowace shekara. Hakan ne kuma ya kai jimillar kuɗaɗen da ake kashewa a shekaru zuwa dala biliyan 8.8. Ana dai sa ran adadin wannan shekara zai zama mafi yawa na uku a tarihin binciken cikin shekara 15 da suka gabata, bayan cinikin dala biliyan 9.1 da aka yi a shekara ta 2017. Kimanin mutane miliyan 172 ne suka yi shirin bikin wasan Halloween a nan Amurka. An yi dai wannan bikin tunawa da Halloween a gidajen Amurkawa da dama domin yara ƙanana. Hadiza Kyari, taskar VOA, Gaithersburg a jihar Maryland a nan Amurka.